Na san kowa yana da application da yawa akan wayarsa. In dai kana amfani da wayar Android ko iPhone, na san da akwai application da yawa akan wayarka wanda suka kama na editing ne, na kira da dai sauransu, inda za ka ga contact ɗinka, inda za ka ɓoye abubuwa da dai sauransu, da wanda ya shafi social media irin YouTube, Facebook da dai sauransu, TikTok da dai sauransu. Duk dai ya kamata a ce na san dai ka san dukkanin wani amfani wanda ya kasance, dukkan wani application da ya kasance a cikin wayarka, kamar wa'innan application ɗin haka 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 haka. Wa'innan akwai default wa'inda ya kasance cewa wa'innan dole ma ka san amfanin su. To amma dai ba za ka yi downloading application ba tare da ka san amfanin sa ba. To ya kamata ce ka kula da downloading ɗin application. Duk lokacin da gani ka ce cewa ka bi application ɗin wayarka wani baka san amfanin sa ba, ko kuma ce ka manta amfanin sa, to ya kamata a ce ka goge wannan application ɗin. Ya kamata a ce ka goge wannan application ɗin domin kar ka ya kasance cewa ka ajiye abin da baka san menene ba, ko kuma ce ka manta da menene abun, ko kuma menene aikin wannan abun. Ya kamata a ce ka kula da wannan. Idan kana kalla ne a shafin mu na TikTok, kar ka manta kai follow ɗin wannan page. Kuma idan kana kalla ne a page mu na Facebook, kar ka manta kai like na wannan bidiyon, kuma sannan kai comment, kuma sannan kai following na wannan page. Kuma sannan kar ka manta, idan a YouTube kake kalla, kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Kar ka manta kuma sannan ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.